أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake tara ma wannan masallaci na Agga Islamic Center a yau Laraba 12 ga watan Zulƙada, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shekara 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan 6 2021. Kamar yadda muka saba, yau ma insha Allah muna cikin littafinmu na Bulugul Maram, wanda muke kitabu zaka. Za mu tashi hadisin da yake can Abi Hurairata radiyallahu anhu kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: laysa alal muslimi fi abdihi wala farasihi sadaqatun. Rawahu al-Bukhari. Wa li Muslim: laysa fil abdi sadaqatun illa sadaqatal fitr. Hadisi daga Abi Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa: laisa alal muslimi fi abdihi wala farasi sadaka, cewa babu akan musulmi a wajen bawansa ko kuma doki da yake hawa sadaka. Kenan ba za a ce sai an cire mishi sadaka na musamman ga shi bawa ba, ko kuma dokin da yake amfani da shi, ko shi kanshi yana da dukiyan da zai fidda zakka, malamin suke ce bai zai fitar ba, domin da shi da dukiyan shi duk ana mallakan shi ne, bai da ikon da zai ce zai cire zakka da kanshi. Kamar da muka karanta a can baya, yake ce yana daga cikin sharuɗa na fitar da zakka din mutum ya kasance ɗa kuma musulmi. Idan aka samu wannan sharuɗa ɗin, yana kawar da a ce wannan zai ba da zakka. To shi yasa sai aka ce babu akan shi bawa ko kuma doki. A wannan lokacin abun hawansu shine doki. Shi yasa a yanzu ma malamin suke cewa idan mutum yana da mota ta hawa, ba za a ce sai an fidda mata zakka ba, duk kuma miliyoyin da aka saye ta. Ba sa ce sai an tara motocinsa an ce to ga shi zakkan mota kaza da mota kaza ba. Doka shi yasa sai ana aka ce har ta faras, doki, wanda shine abun hawa a wannan lokacin su, kusan shine abun hawa mai tsada ma, ba wa kowa ma yake da shi ba. Domin kaga sai aka ce mai bai zai ba da mai sadaka ko zakka akan wannan doki din ba. Don haka kenan akan wayan nan guda biyu ba za a ce za a ba da zakka ba. Daga Muslim kuma yake cewa: laisa fil abdi sadakatun illa sadaqatal fitr, cewa babu akan bawa wata sadaka da zai bayar ko a ce zakka, sai dai zakatul fitr. Shi mai shi zai fitar mishi da mai zakatul fitr. Kenan kamar da malamai suka yi bayani cewa ana fitarwa ko ana fidda zakatul fitr akan ɗa ko bawa, mace ko namiji, babba ko ƙarami, ba a duba a ga namiji. Lokacin da ake fidda zakatul fitr, to za a fitarwa kowa da kowa. Matukar mutum yana ƙarƙashinka kuma musulmi, to za ka fitar mishi mai zakatul fitr ɗin. To ana har hadisi ne tabbatar cewa sai dai a ba da zakatul fitr, amma bara ce ga zakan da za a bayar ko a yi kima ko kuma ce shi ma yana da dukiya ɗin wanda zai bayar ba. Hadisi na gaba ya ce an Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi kulli sa'imatin ibili fi 40 bintu labunin la tufarraqu illa la tufarraqu al-ibilu an hisabiha man a'taha mutajiran biha falahu ajruha wa man mana'aha fa inna akizuha wa shatra malihi azmatan min azamati rabbina la yahillu li ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minha shay'un. Rawahu Ahmad. Daga Bahz bin Hakim ya ce an abihi, daga baban shan jaddihi radiyallahu anhu. Kenan ya kasance baban shi da kakan shi dukansu mai sabbai ne kenan. Allah yarda su yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce fi kulli sa'imatil ibili, a kowanne garke na raƙuma, fi 40 bintu labunin, idan sun kai 40 to za a ba da zakkansu shine mai bintu labun, wanda take da shekara ɗaya, shekara biyu za ta shiga, tana da shekara ɗaya za ta shiga shekara na biyu, shine zakan da za a bayar a wajen 40. Idan raƙuma suka kai 40 sai a ba da bintu labuni wacce take da shekara biyu za ta shiga shekaranta na uku. Sannan ya ce la tufarraqul ibilu an hisabiha, ba a riba raƙuma lokacin da za a zuwa ba da zakkansu don adadin ya ragu. Idan muka haɗa raƙuma, wannan yana da uku, wannan yana da biyu, to kaga sun kai zakka, tunda raƙumi daga biyar za a fara ba da zakka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ba za a riba su ba in dai dama suna haɗe a wuri guda, suna garke guda, to sai a cire akuya guda ɗaya a bayar. To amma mutum kar ya zo kuma lokacin da ya kamata ya bayar ɗin sai a zo ribar da su, sai lokacin da aka wuce lokacin zakka sai a ribar da su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tufarraqul ibilu an hisabiha, ba a riba raƙuma daga adadin su a lokacin da ake ba da zakka. Ko da wannan yana da biyu, wannan yana da uku, ya haɗa su to sun kai guda biyar, tunda suna garke guda sai a fitar musu, kamar yadda muka karanta hadisi da a sati da ya shige cewa ba za a riba ba sai a ba su, sai dai kawai abin da za a yi kowa sai ya ɗauki gwargwadon abin da zai bayar. Idan misali akuya guda ɗaya za a bayar, kaga sai su riba su ga kowa nawa ne kuɗin akuya guda ɗaya, kowa sai ya kawo rabi-rabi sai a bayar, sai a fitar. Kuma mu duba mu ga musulunci yadda yake bin komai da sauƙi. A ce kana da raƙumi ka ba da ƙyar akuya, ba ma ɗan raƙumin ba, ai akwai sauƙi a cikin al'amari. Kana da raƙuma sai aka ce ba ɗan raƙumin za ka bayar ba, sai ka bayar da mai akuya. Idan raƙumanka guda biyar ne, don haka akuya kawai mutum zai bayar har sai lokacin da suka kai 25 zai fara bayar da raƙumi, kamar yadda muka karanta a karatunmu na baya. Sannan ya ce man aqaha mutajiran biha, duk wanda ya bayar da ita da son ransa, to falahu ajruha, to yana da lada. Idan aka kawai ba tilasta ka ba, ka zo ka ba da zakka, to kana da lada. Kenan mutu ya kamata shi ma kanshi wa kanshi wazi cewa shi da kanshi ya zo ya miƙa ya faɗa. Idan na dabbobi ne ko dukiya, musamman dukiya, tunda ba wanda ya san dukiyar mutum sai shi kanshi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya ce wanda ya bayar da ita da son ransa to zai samu lada.
Kenan wannan yana da imani na ƙwarai, wanda duk da yadda dukiya yake da daɗi, ka cire ka bayar. Kuma da aka zo bayarwa ma ba ce wanda kai kake so za ka bayar ba. Allah madaukakin sarki shi ya lissafa wanda za a ba su zakka, ba wanda kake so ba. Allah ya riga da ya fara inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Nau'uka na mutane guda bakwai wanda su ne ake ba su zakka, amma manya-manyan daga cikinsu su ne waye? Alfuqara'i wal masakin, fakirai da kuma miskinai, wanda su ne ko wanda mutumin da bai da abincin da ya ajiye na shekara guda, shine malamai suke fara. Mutumin da bai da dukiya da ya ajiye na shekara ko abinci, amma wanda ya tara abinci na shekara, to wannan kai ya tsallake a bashi mai zakka, sai dai a bashi sadaka daga cikin sadakoki. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya bayar da ita da son ransa, ya fito da ita ya bayar, to za a bashi lada, yana da ladan abin da zai bayar. Kuma wannan ya nuna shine imanin shi yana da ƙarfi. Wa man mana'aha, ya ce duk wanda ya hana ta kuwa, fa inna akizuha, lalle tabbas mu za mu karɓe ta. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da iko a ji a karɓi zakka wanda bai bayar ba, ba kamar yadda mu muke a yau ba, sai masu imani kawai suke fitarwa, ba mai tilasta su, ba mai cewa in kana da kuɗi ka zo ka fitar da zakka, in ka so ka fitar, in baka fitar ba sai dai an bar maka nauyi. Domin nauyi ne duk mutumin da ya tafi da hakkin wayansu, to ya san cewa zai je ya biya a lahira. Kuma mun karanta a can baya sakamakon mutumin da ya hana ta din. Za a narkar da wannan dukiya din, dukiyar ta ce ana kanzuk, ni ne taskarka, ni ne abun da ka tara. To a narkar da ita ta dawo kamar dalma wanda ita za ta ringa kona mutum. Kenan ka gama da sauƙi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana karɓanta ko mutum na so ko baya so. To amma yanzu sai masu imani kawai, sai mutum ya je lahira ya san cewa bai da wayo, ina ma da ya bayar da ita daga nan duniya ya huta. Don tabbas duk wanda baya bayar da ita to ya san cewa Allah madaukakin sarki zai tambaye shi ita ranar gobe kiyama. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya hana ta fa inna akizuha, lalle mu za mu karɓe ta, wa shatra malihi, da ma rabin dukiyan shi, har da wani tara da za a ci. Yanzu ko a gwamnatance haka ne, ko idan mutum ya laifi, maimako a ce kamar yadda masu kama motoci don takardun mota ko makamanci wannan, kaga lokacin da mutum ya je ya same su a ofis ya je rubuta a cikin sauƙi, kaga akwai sauƙi zai samu. Amma lokacin da aka kama motan sai an ƙara mishi da me, da tara, don me, don bai yi ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kuma da rabin dukiyan shi za a karɓi zakka din ko karɓi rabin dukiyan shi. Yace azmatan min azamati rabbina, cewa wani haƙƙi ne na wajibi wanda Allah madaukakin sarki ya ɗora wa bayinsa. Don haka zakka haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki, shi ya wajabta ta. Don haka dole ne mutum ya bayar, kuma mutum ya bayar wanda aka sa shi tilas ko ba sa ka tilas, ko ba sa ka tilas. In kana son ka gama ka je ka samu lahiran ka yi kyau, to ka yi ƙoƙari ka cire ta ka bayar da ita. Kenan mutumin da ya fitar da ita shi da kanshi to yana da lada mai yawa. Kenan masu fitar da zakka a musamman mu nan ƙasarmu Najeriya sai a jingina musu, tunda akwai wanda suke da dukiyan ko ba sa bayarwa.
Kenan wannan alama ce da zai nuna maka mutum yana da imani ya fitar da zakar dukiyar shi. Alama ne kuwa da zai nuna maka mutum bai da imani shine ya hana zakkan dukiyarsa. Don tabbas wanda yake bayarwa yana son dukiyarsa kamar da muka faɗa, kuma ba ce ya je raba ƴaƴan shi ba ko matan shi ko ƴan uwan shi. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗi wanda zai bayar. Wayanda ma kusan mafi yawanci masu kuɗi ba sa so su ne mai talakawa, ko kwance duniyar mutane ma ba sa so su, ba wai mai kuɗi kaɗai ba. Duk lokacin da baka da abu a hannunka ba a son ka. In ka gana son ka to kana da wani abu ne a hannunka. Shi yasa Malam Bahaushe ya ce yaro mai kuɗi abokin manya ko. Hatta wanda ma suka girme shi zai abokantaka da su. To kaga talaka ba, in baka da kuɗi ba mai yi da kai, ba mai neman shawararka. Hatta a gidanku ne za a yi wani abu, ko biki za a yi, ko ɗaurin aure za a yi gidanku, ba ra neme ka ba, sai dai kawai an ci an yi miti da masu kuɗi kawai za a ɗan ƙirƙira kawai a zauna a tattauna. In ba ka yi sa'a ba kawai sai dai ka tsinci kanka kawai ko ga kati a ce ga katin auren wani ko wanci. To haka Allah madaukakin sarki sai ce baraka ba ƴaƴanka ba, baraka ba matanka ba ko ƴan uwanka. Kai wa uba ma shi zakka baraka ba wanda mai wajibi ne ka ciyar da shi ba a kanka, sai dai ba a cikin wanda za ka ciyar da su a cikin danginka ɗin ya ka samu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bayar da ita lamin lafiya ba tilasta shi ba to yana da lada. Wanda kuma sai da aka tilasta shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to za mu karɓe ta kuma mu karɓa da rabin dukiyarsa. Sai ya ce wannan wani hakki ne wanda Allah madaukakin sarki ya wajabta. Sannan ya ce la yahillu li ali Muhammadin minha shay'un. Sannan kuma babu wani abu da yake halatta ga iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin zakka, haka iyalansa. Ko ya karɓi zakka baya ci, ba za ka kawo mishi kuma sadaka ka ce wannan sadaka ne ci ba. To kaga ma kar mutane su ce to yanzu kam tara kuɗi aka dawo yi. Kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin kalmomin da na batanci wanda ba gaya mishi ba. To sai Allah madaukakin sarki ya sa shi baya cin zakka kuma ka iyalansa baya cin sadaka. Yace la yahillu li ali Muhammadin minha shay'un. Sannan baya halatta ga iyalan Annabi Muhammad tsira da amincin Allah sabbata gare shi komai na zakka ba a ba su. Da shi da Ahlul Bait nashi ba sa ci, da shi da ƴaƴan shi da jikokin shi, duk wannan mai ba sa cin zakka. Ko ka kawo musu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko an kawo sadaka ne ko ya karɓe ta sai dai a wurin a majalisa ya ribar da ita, ya duba wanda suka cancanta ya rabar musu, amma shi bai zai ci komai daga ciki ba, baya cikin zakka. Don haka Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hillu li ali Muhammadin min hashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin zakka ko sadaka, sai dai ka kawo mishi kyauta, amma ya ci zakka a bai da wani, ko a ɗauko sadaka ce an bashi. Domin shi wani nau'i ne na ƙasƙanci wannan ɗin. Kuma shi zakka kamar da muka sani cewa dauɗa ne wanda mai ake fitarwa.
Daga cikin dukiya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ci, domin shi maɗaukaki ne. Allah Maɗaukakin sarki ya karrama shi, sai ce bai zai ci mai zakka ba. Hadisi na gaba ya ce an Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kanat laka mi'ata dirhamin wa hala alaiha alhawlu fa fiha kamsatu darahim وليس عليك شيء حتى يكون لك 20 دينارا وحال عليها الحول ففيها نصف دينار فما زاد فحساب بذلك وليس في مال زكاة حتى يهول عليه الحول. رواه أبو داود. Daga Ali, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa idza kana laka mi'ata dirhamin, idan kana da dirhami guda 200, wahala alaiha alhaulu, sannan suka yi shekara guda ɗaya wurinka, fafiha kamsatu darahim, za ka cire dirhami guda 5 ka bayar, shine zakan shi. Kenan a dukiya in ka same ta yau, sai baɗi shekara mai zuwa za ka cire mata zakka. In dai kuɗinka kai nisabi, to dole sai ya kai shekara guda kafin ka fitar masa da zakka. A kuɗi ba kaman abun noma ba. Idan kayan noma ne, shi Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi, ku ba da haƙƙinsa ranar da kuke girbe shi. To amma shi kuɗi ba haka ba ne, sai ya yi shekara guda. In yi shekara kana da kuɗi wanda ya kai nisabi, ya yi shekara wurinka, to sai ka fitar. A cikin dirhami guda 200 za ka cire dirhami guda 5 ka bayar, shine zakkan wannan. In kuma ya fi haka, to sai kai lissafi gwargwadon nawa ne. In kai lissafi dirhami 5 a cikin dirhami 200, shi ne wannan gwargwadon shi za ka cire. Kamar yadda kullum da yake cewa idan kuɗi ne za ka raba kashi 40, ka ɗauki kashi guda ɗaya ka bayar, kashi ɗaya kawai za ka bayar. Kuma dole sai ya yi shekara guda. Sannan ya ce walaisa alayka shay'un hatta yakuna laka 20 dinaran wa hala alaiha alhaulu fa fiha nisfu dinarin. Yace sannan abun da ya shafi dinari kuma babu komai a kanka har sai ya kasance kana da dirhami dinari kai afan guda 20, sannan ya yi shekara, to sai ka ba da nisfu dinari, sai ka ba da rabin dinari. A dinari kenan, dinari guda 20 ne ake fara fitar mishi da zakka. Dirhami kuma dirhami guda 200, wannan ka cire 5, wannan kuma ka cire mishi rabi. A cikin dinari 20 sai ka cire nisfu dinarin, shi za ka bayar, shi ne zakka. Ya ce fama za da fa hisabi a zalik. Don haka duk abun da ya karu, fama za da fa bi hisabi zalik, duk abun da ya karu to sai ka yi hisabi, sai ka kudurta ka gani nawa ne kuɗin ya kai. Gwargwadon da ya karu, gwargwadon sai ka kara kudinsa. Ba za ka ce kawai 20 ɗin mutum zai tsaya. Idan ya kawo dawo 21, sai a lissafi a ga wannan ɗayan in kasa shi kashi 40 nawa zai bayar, sai ka haɗa ka bayar. Walaysa fi malin zakatun hatta yahula alaihi alhaul. Sannan shi dukiya ba a ba da zakkansa har sai ya kai shekara guda. Sai ka yi amfani da kuɗinka Shekara guda kafin ka ce za ka fitar da zakkan shi. Wannan shine na dinari, lokacinsu shine kuɗi da kuma dirhami. Dinar da dirham da kuma dinar shine kuɗinsu a wannan lokacin. To a yanzu kuma sai a ce shine abin da malamai suka fi tafiya, shine kuɗin da kuke amfani da shi akan kuna saye da sayarwa, ko da ba dinari ba ne ko dirhami, to za ka cire zakkan shi. Duk da akwai saɓani wajen malamai, amma abun da ya fi shine ko ba dinari ba ne ko dirhami, za ka cire mishi mai zakka, kuma ya kai shekara guda kafin ka fitar. Sannan hadisi na gaba ya ce an Ali radiyallahu anhu kala laysa fil baqaril awamili sadaka, rawahu Abu Dawud. Daga Ali, Allah yarda da shi, yake cewa laysa fil baqaril awamili sadaka, babu zakka akan shanu da ake aiki da su. Misali a ce shanu ne wanda suke noma, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bara a fitar musu da zakka ba, domin su aiki suke yi. Shanayen da suke noma ko suke ɗaukan kaya suna tafiya da shi, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa shi bara a ba da komai ba, domin aiki su an saye su ne don aiki, don haka su ba za a fitar musu da zakka ba, zakka baya wajaba a kansu. Kamar yadda muka karanta hadisin da ya shige cewa zakkan shanu idan ya kai nisabi ya wajaba fitar mishi da zakka, kowanne shanaye guda 30 ka ba da wannan ya saniya wacce take da shekara 1 ko shanu idan suka kai 40 ko a ba da musinna, ita ce mai shekara 2. To wannan shine zakka nasu. To amma banda wanda ake amfani da su wajen aiki. Hadisi na gaba ya ce an Amri bin Shu'aib an abihi an jaddihi an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man waliya yatiman lahu malun falyattajir lahu wala yatrukhu hatta ta'kulahu sadaqa, rawahu Tirmizi. Daga Amr bin Shu'aib an abihi, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi Abdullahi bin Amrin, shine Abdullahi bin Amrin, Allah ya daɗe su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa lalle annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce man waliya yatiman lahu malun, duk wanda aka bashi lura da maraya sannan maraya yana da dukiya, to falyattajir lahu, don aka yi kasuwanci da dukiya, ya juya mishi dukiyarsa, wala yatruku hatta takula sadaka, kar ya bar shi har sadaka ya cinye wannan dukiya ne. Kenan idan mutum aka bashi dukiya na maraya ko marayu, to abin da ya kamata shine sai ya juya dukiya ne, amma ya kasance an zo an rubuta komai a rubuce, ya kasance akwai shaida da za a saka, ba wai shi kaɗai zai yi ba. A samu shaida a zo a rubuta ga dukiyan wane kaza ko kuma su wane kaza za a yi kasuwanci da shi. Sannan kowane shekara sai a zauna ko kuma gwargwado inda aka yi kasuwanci a duba me aka samu me kuma aka rasa, sai a zauna duka a lissafi kowane lokaci. To sai a ringa jujjuya wannan dukiyan. Sannan shi kuma wanda yake juya dukiya ya ji tsoron Allah, domin Allah madaukakin sarki ce nan ladina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira.
Cewa lallai tabbas wanda suke cin dukiyan marayu da zalunci, to san cewa suna cin wuta. Inna ma yakuluna fi butunihim nara. Cewa lallai tabbas abin da suke ci a cikin su, to san cewa wuta ne. Duk wanda ya ci dukiyan maraya, to ya san cewa wuta yake ci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sa darajar mutumin da ya reni kuma maraya din kuma ya kasance darajar shi maɗaukaki. To haka kuma idan mutum ya taba dukiyan shi, to nan kuma akwai azaba mai raɗaɗi. To don haka sai ya ji tsoron Allah, sai a ji a rubuta a ajiye. Dama yadda ya kamata shine idan mutum aka ba shi dukiya na marayu, to a zauna a rubuta komai me za a yi da shi, hatta kasuwanci da za a yi, a zauna a duba a gani, duk a rubuta a yi lissafi wannan ajiye shi. Kuma kowane lokaci a dinga waiwaya, ana zuwa na duba. To kun ga na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa to idan aka ba mutum dukiya na marayu, to yayi ƙoƙari ya je ya jujjuya dukiyan, kar a bar shi sadaka ce, kar ana cire zakka kowane shekara ya da tun lokaci ya kai nisabi har ya dawo ma bai kai nisabi ba. Kuma musamman ma idan muka duba, kullum ma nisabin ma haura yake, yana sama kullum. To don haka sai a rubuta ajiye kasuwancin da yake, a sani wani irin kasuwanci ne, nawa ne dukiyansu, in ya hada da dukiyansu ne, nawa ne dukiyansu a ciki, nawa nashi, idan kuma ba nashi nawa za a biya shi, nawa ne aikin da zai akan wannan, sai a zauna duka duba a yi lissafi. Amma kar a bar shi haka kawai. Shi kuma ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya san cewa idan ya ci dukiyan wuta ya ci wa kanshi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa man waliya yatiman lahu malun, duk wanda aka jibantar da al'amarin wani maraya a gare shi, to falyattajir lahu, yayi mishi mai ya jujjuya wannan dukiyar. Wala yatruku hatta takula sadaka, kar ya bar wannan dukiyar har sadaka ya cinye. Ana zuwa karɓi zakka kullum, a karɓa a karɓa har ya zo bai kai ma nisabin ba, tunda kowane shekara za a zo a karɓa. Kuma ana bukatan sai idan yaran kanana ne su kasance sai lokacin da suka yi hankali kuma aka jarraba su a ba su dukiyansu. Kaga watakila kenan wani zai shekara 10 ko fiye da 10 ma kafin ma a ce za a ba shi mai dukiyan shi. Da malamai suke cewa har ma sai idan ya yi hankali, idan aka ɗauki wani abu daga cikin dukiyan a gwada shi a ga zai iya sarrafa wannan dukiyan ko bai zai iya ba. Hadisi na gaba ya ce an Abdullahi bin Abi Aufin qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza atahu qaumun bi sadaqatihim qala Allahumma salli alaihim, muttafaqun alayh. Daga Abdullahi bin Abi Aufa ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya kasance idza atahu qaumun, idan wayansu mutane suka zo bi sadaqatihim, da sadakansu da zakkansu suka kawo suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ga zakkanmu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a sai ya ce Allahumma salli alaihim, ya Allah ka gafarta musu. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai musu addu'a domin aikin da suka yi kuma a ƙarfafa su. Kaga mutum ya zo a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a, kaga dole zai ji mai ya ji daɗi. Sannan kuma addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun san ba ta faɗuwa ƙasa, karɓaɓɓiya ce. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu Allahumma salli alaihim, ya Allah ka gafarta musu, ya Allah ka musu rahama, ka shiryar da su, ka sa albarka cikin dukiyarsu. To wannan shine addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa mutanen da suka kawo mishi zakka, sai musu addu'a.
Har ya kira su sai ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Ya ce musu ya Allah ka musu gafara, ka shirya da su. Ya ringa kira musu albarka, yana musu addu'a, yana ce Allah ya musu albarka. Sai wani ma ya zo da wannan zakka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi Allahumma barik fihi wa fi alihi. Sannan sai ke cewa Allah kai albarka a ciki, sannan kuma da iyalansa. A cikin dukiyan a samu mai addu'a, a samu mai albarka. Sannan ya ce abin da ake nufi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allahumma salli alaihim, ya Allah ka gafarta musu, shine addu'a bil maghfira, cewa Allah madaukakin sarki ya gafarta musu don sun ba da zakka din. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan addu'a, Allah ka gafarta musu. Kenan nan kenan ba wai sallah ba, kenan addu'a. Ba wai sallah ya musu ba, ya ce musu Allahumma salli alaihim, ya Allah ka musu gafara, ka gafarta musu, shine abin da ake nufi a wannan wurin. Sannan kuma ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa musu wannan addu'a, wannan kai wannan zakka da su. Sannan ko Allah yake cewa kuz min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Allah Maɗaukakin sarki cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka karɓa daga dukiyansu wata sadaka wanda tutahhirhum wa tuzakkihim biha, wanda kake tsarkake su, tutahhirhum biha wa tuzakkihim biha, tutahhirhum wa tuzakkihim biha, cewa wannan dukiyar da ake bayarwa su za su yi tsarki, sannan kuma dukiyar ita kanta ma za ta yi mai tsarki. Dukiyar da ake fitar mata da zakka ita ce mai tsarki, amma dukiyar da ba a fitar mata da zakka to wannan ba shi da tsarki. Sannan sai Allah ya ce wa salli alaihim, bayan sun ba da zakkan ko ka karɓa ka ce musu mai Allah ya gafarta musu. Kuma ya ce inna salataka sakanun lahu, lalle in ka musu addu'a zai sa su samu natsuwa, za su samu natsuwa a ciki. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu wannan addu'a ɗin. Hadisi na gaba yake cewa an Ali radiyallahu anhu anna al-Abbas radiyallahu anhu sala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi tajili sadaqatihi qabla an tahilla farakkasa lahu fi dhalik, rawahu Tirmidhi wal Hakim. Daga Ali Allah yarda da shi yake cewa annal Abbas, lallai shi Abbas radiyallahu anhu Allah yarda da shi, sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi tajili sadaqatihi, ya tambayi Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi kan cewa wajen gaggauta sadakansa qabla an tahilla, kafin a ce ya kai shekara. Kenan yana yin dukiya kafin ya kai shekara sai ya zo ya ce mishi ya zai iya ba da zakka, ya gaggauta wannan zakkan nashi. Gashi yanzu ya samu kuɗin zai iya fitarwa, to ya fitar tun yanzu ko a'a bai kai shekara ba ko kuma bai kai lokacin da yake fitarwa ba. To sai ce farakkasa lahu fi dhalik, sai Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi sai mishi sauƙi, sai ce ya halatta za ka yi bayarwa. Kenan ya halatta mutum ya bayar da zakkan shi tun kafin lokacin da zai bayar din ya bayar, sai ya bayar kafin wannan lokaci ne. Ya gaggauto da zakkansa kafin a ce lokacin yayi, kafin ya cika shekara. Hadisi na gaba ya ce an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala laysa fi ma duna kamsi awaqin min alwaraqi sadaka.
Walaysa fi ma duna kamsi zawdin min al-ibli sadaqa, walaysa fi ma duna kamsati awsukin min at-tamri sadaqa, rawahu Muslim. وله من حديث أبي سعيد رضي الله عنه: ليس فيما دون خمس أوسك من تمر ولا حب صدقة. Daga Jabir, Allah yarda da shi, daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa: laysa fi ma duna kamsi awaki min alwaraki sadaka. Yake cewa duk abun da bai kai ukiya guda 5 ba bai da sadaka. Kenan sai ya kai ukiya guda ɗaya ɗaya har guda 5. Walaysa fi ma duna kamsi zaudun min al-ibli sadaka. Kuma haka idan raƙuma ba su kai guda 5 ba, ba a ba da mai sadakansu, ba a ba da zakka. Walaysa fi ma duna kamsi ausukin min at-tamri sadaka. Sannan kuma idan dabino bai kai ausuki guda 5 ba, shi ma bai da mai sadaka, ba za a ba da sadakan shi ba, sai ya kai ausuki guda 5. Ya ce laisa fi ma duna kamsi ausuki min tamrin wala habbin sadaka, cewa duk abun da bai kai ausuki guda 5 ba, na dabino ne ko na wani ƙwaya, shi ma ba za a ba da mai zakan shi ba. Kenan dole sai ya kai guda 5. Au ɗin shine gwargwado abun da za a gwada ya kai dirhami guda 40, shine ukiya guda 5 ɗin. Ana kwatanta ukiya guda 5 shine dirhami guda 40. Idan dirhami guda 40 shine mai ukiya guda guda kenan. Sannan sai ce a raƙuma kuma sai sun kai guda 5 suma. Haka shi ma idan abun noma ne kuma, shi kuma ya kai ausuki guda 5 shi ma, kar ya kasa. Ina ji kamar malamin suna cewa a buhunmu na nan idan mutum ya nomi buhu guda 5, wannan shine zai bayar da buhu guda 6 kai, shine zai fara ba da zakkan shi, wallahu alam. Ba kamar yadda muke cewa ba sai ya kai guda 10 ba. Guda 10 dai kawai sauƙin lissafi ne, wanda ya kai 10 sai ka cire guda ɗaya. Idan abun da kuma kai ka shayar ne ko ka cire rabin guda ɗaya ne. Hadisi na gaba can Salim bin Abdullahi an abihi radiyallahu anhu mani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: فيما سكت السماء والعيون أو كان أثريا الأشر، وفيما سكي بالندح نصف الأشر، رواه البخاري. ولأبي داود: إذا كان بالا الأشر، وفيما سكي بالسواني أو بالندح ربع الأشر. Daga Salim bin Abdullahi an abihi radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yake cewa: fi ma sakati sama'u wal uyun aw kana asariyan al ushur, cewa duk abun da ruwan sama ya shayar da shi ko kuma ido ruwa a ƙasa ya shayar da shi, ko kuma mutum ya jawo ruwan yana zuwa har inda ya noma ɗin yana sha, to wannan zai ba da 1 bisa 10. In ya kasa 10 sai ya ɗauki kashi guda ɗaya bayar. Kenan duk abin da ka noma sannan kuma ruwan sama ne ya shayar da shi, to za ka ba da a cikin 10 za ka ɗauki kashi guda ɗaya ka bayar. Sannan wa fi ma sukiya bin nabhi nisful ushur, Sannan abun da aka shayar da shi da yayyafi ko kuma aka zo aka sa ruwa kai ka shayar da shi, to wannan za ka ba da nisful ushir. Mutum zai ba da rabin kashi 10. In ka kasa 10 ko ka kasa kashi 20, sai ka ɗauki kashi guda ɗaya ka bayar. Wannan shi ne. Sannan mutane su kiyaye, akwai abubuwa da yawa wanda ake noman su kuma da ruwan sama ko kuma mutum bai zai shayar ba, kuma da rani. Misali shine dawa da ake akan kogi, bayan ruwa ya janye, ita ce ake kira maskuwa. Mafi yawanci sai ka ji wani su ce maka ba ta da zakka ko kuma ba a suna ba da rabi. To kuma bil haƙiƙa ita ba a shayar da ita. Haka kawai duk lokacin da ruwa ya ja a kogi za ka zo ka dasa ta, shikenan ka tafi, ba za ka sake shayar da ita ba. To wannan yake nuna ita idan mutum ya zo ba wai rabi zai bayar ba, za ka ba da ɗaya a cikin kashi 10, za ka ɗauki kashi guda ɗaya ka bayar, ba za ka ba da nisful ushri ba. Guda ɗaya ne kamata mutum ya bayar. Sai ka ji mutum ya ce maka ya noma ne da rani. To ko da rani dai mutum ya noma shi, to ya san cewa in dai ba shi ya shayar ba, ka zo a danshin kogi ne ka zo, ba wani feshi da kai, ba wani komai, ba wani ruwa da ka shayar, haka yayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa za ka ba da mai al'ushur, 1 bisa 10. A cikin kashi 10 sai ka ɗauki kashi guda ɗaya. Amma in kai ka shayar da kanka, to wannan ne za ka ɗauki a cikin kashi 20, sai ka ɗauki kashi guda ɗaya sai ka bayar. Kenan wannan duka sauƙi ne da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Hadisi Abu Dawud ya ce idza kana balan, idan kuma kasance abun da ka noma din ka je ka jawo mishi, ka jawo ruwan ne daga wani wuri ya zo ya shayar, to shi ma za ka ba da al'ushur. Kamar da damuna sai mutum ya samu hanya inda ruwa yake taruwa, sai zai hanya inda zai shiga cikin gonan shi. To wannan bai zai ce shi ma zai bayar da rabi ba, zai bayar da cikakke a cikin kashi 10, zai ba da kashi guda ɗaya. Sai ce wa fi ma suqiya bisawani aw bin nadhi rubul ushur. Sannan wanda kuma sai da ka je ka nemo ruwan daga wani wuri, a asali kamar da malamai suka fassara cewa shi wannan za ka je ka ɗauko akan dabba ne ma, ko dabbobi ne za su shayar, raƙuma za su zo su shayar da wannan shuki ɗin. To wannan shi rubul ushur za a bayar, ba nisfu ba. Kaga kenan muna da akwai wanda za ka ba da ushur, shine wanda ruwan sama ya shayar ko kuma da ruwa na damuna ya zo ya shayar da shi, ko ka zo ka samu ruwan a wurin ka shayar. Sannan akwai wanda kuma za ka ba da nisful ushri, shine wanda kai ka shayar. To sannan wanda kai ka je ka ɗauko daga wani wuri, ka sha wahalan shi ka kawo shi, ko a cikin mota a ce tanki ne zai zo ya kawo ka shayar, to wannan sai ka kawo mai rubul ushur, sai ka bayar da a cikin kashi 10 da za ka bayar, a cikin kashi ɗayan da za ka bayar sai ka ɗauki kashi, sai ka raba kashi ɗayan sau huɗu sai ka bayar. Za ka ba da wannan maimakon na damuna kenan za a ba da rabi, a na rani kuma a ba da na damuna a ba da misali buhu guda ɗaya a cikin buhu 10 kenan. Idan kuma na rani ne wanda kai ka shayar, sai ka ba da rabin buhu a cikin 10. Sannan idan kuma wanda kai ka ɗauko ruwan daga wani wuri ma daban, ko da dabba ko da mota, wannan kuma sai ce za ka ba da rubu'i, shine za ka kasa kashi huɗu sai ka ɗauki ka ba da kashi guda ɗaya.
Insha Allah za mu tsaya a nan ganin cewa lokaci yayi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abu da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu. اللهم دينا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.